اللهم صل على محمد وعلى آل محمد ورحم محمدا وعلى آل محمد وبارك على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Sai mu tashi wato makaruhatu saumi, ababen karhantawa ga mai azumi. Ale ce yukrahu lissa'im umurun min sha'aniha, wato an karhanta ga mai azumi wasu al'amurra, wato yin sha'anin wannan al'amurra, al'if da'u ila fasadi saumi, wanda suke bayuwa zuwa ga ɓacin azumi. Wa in kana fi haddi za ta hala tafsidu saumu, ko da su ɗin abubuwan a karan kansu ba su ɓata azumi, to amma suna jayo abin da zai ɓata azumi, to mutum sai ya kiyaye su. Na farko malam ya ce al-mubalagatu fil malmadati wal istinshaqu inda al-wudu'i. Kaga maganar da malam da zaka lura da ita cewa abubuwan da za su jayo ɓacin azumi ko da su ɗin ba su karya azumi. Kaga kurkurar baki ba ta karya azumi, shaƙa ruwa baya karya azumi, amma mutum ya shaƙa a hankali ya kurkure a hankali, kada ya je wani ya wuce cikin shi. Saboda haka sai ya ce liƙaulihi sallallahu alaihi wa sallama, saboda faɗar ma'aikin Allah da yake wa balig fil istinshaq illa an takuna sa'ima, ya ce ka kai gaya wajen shaƙar ruwa lokacin alwala, sai dai in ka kasance kana yin azumi ne. In ka kasance kana azumi to ba za ka kai ƙololuwa wajen shaƙar ruwa ba. Yace faqad kuriha lahu sallallahu alaihi wa sallama al-mubalagatu fil istinshaqi kashiyata an yasila ila jawfihi shay'un min al-ma'i fa yafsidu sawmuhu. Aikin Allah ya karhanta kaiwa ƙololuwa wajen shaƙa ruwa don tsoron kada wani abu ya sadu zuwa ga cikin mutum na ruwa kuma ya ɓata mishi azumi. Saboda haka sai ka shaƙa sama-sama ka ainihin shatas, ka kurkura daidai gwargwado. Sannan malam sai ce kuma makaruhi na gaba shine alƙublatu, shine mutum ya sumbanci mace. In qad tasiru shahawati tajri ila ifsad as-sawm bi khuruj al-mazi aw al-jima'i haythu tajibu al-kafaratu. Yace domin wannan ɗin yana ainihin motso sha'awa, ita ƙubla ɗin kenan, wanda wannan zai gudana zuwa ga ɓacin azumin mutum ta hanyar fitowar maziyi awil jima'i ko kuma ma yayi jima'i, haisu tajibul kafarata, a yayin da kuma in ya sake yi jima'i sai yayi kafara. Sannan malam ya ce kenan a nan ƙubla ta zama ne, ta zama ainihin wato makaruhi, domin yin ta kaɗai baya karya azumi sai lokacin da maziyi ya huto, to yin nata kuma zai iya jayo maziyi ɗin ko ya kirayo ainihin jima'i ma baki ɗaya. Saboda haka shi yasa malam ya ce inda abin shi kaɗai zai karya azumi ma, to amma zai iya jayo abubuwan da zai karya maka azumi, to kar ka yi su. Kaga ƙubla ita kaɗai haka kawai ba ta karya azumi, amma idan mutum ta jayo mishi sha'awar da mazi ya fita a jikin shi, to azumin shi ya karye, ko kuma har ya kai shi zuwa ga yin jima'i, to kaga bayan azumin ya karye ba ɗaya zai rama ba, sai ya ainihin kafara. Allah kiyaye mu. Saboda haka sai ce idamatun nazari bis shahawati ila zawjati. Sannan kuma dawwama da ainihin kallo na sha'awa zuwa ga mace, mutum ko matar shi sai tsare ta da kallo na sha'awa a lokacin da yake azumi, to wannan ya aikata makaruhi. Sannan kuma alfikir fi sha'anin jima'a, sannan mutum ya riƙa tunani cikin sha'anin jima'i da ya shuɗe a dare ko a wani lokaci, shi ma wannan makaruhi ne idan kana azumi, domin wannan tafakkurin zai iya jawo maka fitar maziyi.
Daga nan kuma shi kenan ainihin azuminka ya ainihin wato lalace. Ko kuma yanzu matasa ma wasu da rana sai su huddo ainihin bidiyuka na batsa suna kallo, har su fidda bidiyoyukan da za su ainihin jayo musu, motsar musu da sha'awa, har mazi ya fito a jikinsu. To saboda haka nan duk wanda ya haka to ya ja ma kanshi ainihin bala'i, ya ja ma kanshi musiba, Allah tsare mu. Saboda haka yake almasu biyaddi lil mar'ati aw mubasharatiha bil jasadi. Sannan makaruhi na gaba shine mutum ya shahi mace da hannun shi, ko kuma ainihin mubashara shine ya haɗa jikin shi da jikinta. Saboda haka nan wannan makaruhi ya aikata ko da maziyi ko wani abu bai faru ba. Sannan kuma wato zauƙul ƙidiri awil ɗa'ami, ɗanɗana, malam sai ce ɗanɗana tukunya ko kuma dai ɗanɗana abinci. Alƙidir shine ainihin a miya wanda kayan miya za a ce an haɗa wani abu dai, to wannan a ɗanɗana shi akwai karhanci, amma shi ma idan mutum bai haɗiye ba baya karya mishi azumi. Ko ya ɗanɗana wani abu mai zaƙi ko wani abinci ko wani abu makamancin haka. Shi yasa mai Ishimawi ya ce idan mutum ya ɗanɗana ya aikata makaruhi, amma sai ya tofa shi kenan, babu komi a kan shi. Almarmaratu li ghairi wudu'in, sai kurkurar baki ba tare da ainihin wato alwala ba, mutum ya riƙa kurkure bakin shi kila saboda ishirwa. To saboda haka nan wannan makaruhi ne, amma baya karya azumi. Kamar mai Ishimawi ya ce wala ba'asa, wato babu laifi lilla'adashi in dan ishirwa ce ya sa mutum yake ainihin kurkure bakin shi. Sannan sai kuma ainihin makaruhi na gaba, al-ihtihal, wato yin kwalli. Yin kwalli shi ma makaruhi ne fi awwalin nahari, a farkon wuni, ma'ana da sassahe. Wala ba'asa bihi fi akirihi, amma babu laifi a ƙarshen wuni. Domin abin da suke gani cewa idan mutum ya sa kwalli, wani idan ya yi kaki sai kaga yana biyowa ta ainihin bakin shi, amma ba abu ba ne wanda yake zuwa ya sadu da uwar hanji ko makogwaro. Saboda haka shi yasa ba a sa shi cikin abin da ke karya azumi ba. Sannan kuma malam yake alhijamatu aw al-fasad kashiyata da'afi al-mu'addi ila al-ifdari bima fi zalika min at-tagrir bis-sawm, wato yin shaushawa ko yin ƙaho, ya ce ba don komai ba aka karhanta kwa saboda tsoron wato ramni wanda zai bayu zuwa ga mutum sai ya ci abinci. Kila amma mutum ƙaho a ainihin hudda mai jini a jikin shi, sannan kuma wannan dalilin hudda jinin ya sa ya riƙa ganin wani duhu, yana fama ya faɗi. To saboda haka wanda zai iya kai shi zuwa ga cin abinci kuma ka gani, ko ya kai shi zuwa ga ruɗewar rashin lafiyar, to shine wannan. Amma idan ana da tabbacin ba abin da zai faru, to babu laifi ainihin wato ayi wa mutum shaushawa ko ƙaho a lokacin da halin yin hakan ya kama. Sai kuma bayaninmu na gaba, ma yabdilin sawm, ma'ana makaruhatu sawmi sun ƙare. Sai kuma a ainihin abin da yake ɓata azumi, abubuwan da suke ɓata azumi kai tsaye malam zai bayani. Saboda haka ya ce ma yubdilu sawmu umur, abubuwan da suke ɓata azumi al'amurra ne ga su nan, hiya kamar haka: wusulil ma'i ila jawfi biwasitatil anfi kasu'udi aw al aini wal uzni kataqdir. Malam ya ce shine ainihin saduwar wani abu na ruwa zuwa ga ciki ta hanyar hanci, kamar a shaƙi wani abu na ruwa ko na wani abu wanda zai iya zuwa har ciki, awul aini wal uzni, ko kuma wani abu da za a sanya a ido ko a kunnuwa, katakadir, kamar abin da za a ɗasa a cikin kunnen mutum ko idanuwan shi, wanda zai tafi zuwa ya sadu da uwar hanjin shi. To Wannan duka yana karya azumi. Saboda haka sai malam ya ce, ma wasala ila jawfi bil mubalagati fil malmalati wal istinshaqu, da kuma abin da ya sadu zuwa ga ainihin can ciki a sakamakon kaiwa gaya wajen kurkurar baki ko shaƙa, wanda a can dama an ce idan za ka kurkuri baki sha'a wato ka kai gaya ɗin makaruhi ne. To idan ka sake ko ka kai gaya sai ko ya shige ya tafi zuwa ga cikinka, ko ka sake ka kai gaya wajen shaƙa ya tafi zuwa ga cikinka a wajen alwala wa gairihi da wani shi, to a nan gurin mutum sai ya ainihin rama guda. Saboda haka sai ya ce kurujul maniyi bi mudawamatin naziri, sai kuma magana akan fitar da maniyi a sakamakon dawwama da kallo, au idamatul fikir ko dawwama da tunani, au qiblatu ko kuma ainihin mutum ya sumbanci macen, au mubasharatun ko yayi wasa da ita. Saboda haka nan sai wato maniyi ya fito mishi a nan, to ana abin da malam yake nufi azumin shi ya karye. To kuma alal haƙiƙa a nan, duk da cewa malam ya sa cikin wanda ake rama guda ne, to amma fa kafara zai yi, domin shi ya janyo abin da gangan. Al istiqa'ul amdi, sai kuma ainihin wato janyo amai da gangan, liqaulihi sallallahu alaihi wa sallama, saboda faɗar shi ma'aikin Allah da ya ce manista qa'a amdan, wanda ya ainihin wato janyo amai amdan da gangan, fali ya ƙadi ya rama guda. Idan aka ce da gangan ba ana nufin haka mutum yana zaman shi lahiya lahiya ya ainihin janyo amai ba ne, a'a, kamar cikin mutum ya cika da yawa wajen sahur, ya cika cikin shi kuma gari yawa ya riƙa jin cikin nashi bai jin daɗin shi, ya rasa yadda zai ya mishi wani zaƙaƙa hakan nan. Ko kuma mutum ne yake jin wata masassara masassara, sai yake jin kamar zai amai kuma aman ya ƙi zawwa, shi kuma ya kasa jin daɗi, to sai ya sa ya tsaya zunguro, to wannan da gangan yayi. Amma in aka ce da gangan kuma ba haka kawai mutum yana zanen shi lafiya kalau ya zunguro amai ba, a'a, akwai wani sanadi da yake ji, to amma wannan sanadin da yake ji ya ƙyale shi a haka, in aman ya kaɗo da kanshi ya zo shi kenan, babu komai a kanshi, kawai lokacin da ya ƙare kurkure bakin shi shikenan. Shi yasa sai ce amma man galaba hulqai'u faqa'a biduna ikhtiyarihi fala yafsudu sawmuhu. Amma wanda aman ya rinjaye shi yayi aman ba tare da zaɓin shi ba, to wannan babu azumin shi bai ɓaci ba, babu komai a kan shi. Sannan sai malam ya ce al'akalu aw shurbi aw wadau fi halil ikrahi ala zalika. Sai kuma ya ce ci ko sha ko kuma mutum ya kusanci mace amma a halin tilasti, ma'ana wasu suka tilasta mutum cewa sai ya ci wani abu kuma yana azumi, kamar wasu 'yan daba sun tsare shi, aw shurubin ko ya sha wani abu, aw da waɗau ko su sa shi yayi zina, ya taki wata koda matar shi ce sai ya neme ta, sun san yana azumi, su dai gurinsa a saba ma mahalicci. To irin wannan yan iskan idan suka tare mutum suka mishi wannan ikirahi, to daga baya zai rama ainihin guda. Man akala wa shuriba zannan baqa al-laili, wanda ya ci ko ya sha yana tunanin akwai sauran dare, sun mata bayyana lahu dulu ilfajar, sannan sai ya bayyana a gare shi ai tun lokacin da ya fara cin abincin nan ma ashe alfijir ya keto. Ba wai yana cin abincin ba ne alfijir ya keto. Maganar mu ta can ta ɗazu ta farko ta wajen sunnonin azumi, ita wannan ana magana ne akan mutum yana cin abincin ne wato sai alfijir ya keto, sai aka ce to wancan da ya ci na baya ba matsala, yanzu sai kame bakin shi. To amma wannan shi da ya fara ci ma shi amma a zaton shi a lokacin sai yake alfijir din bai keto ba, sai da yana tsakiyar ci sai ya gane ashe da ya fara ma to dama alfijir din ya keto, to shi ma zai rama guda wannan. Sannan ya ce kuma man akala aw shuriba zannan dukulul laili, wanda ya ci ko ya sha yana mai zaton ainihin rana ta faɗa dare yayi kenan. Summa tabayyana lahu baqa'an nahari, sannan ya bayyana a gare shi cewa akwai sauran dare, wato akwai sauran wuni, dare bai rana ba ta faɗa ba, yana shan abin sha kawai da ya kewaya bayan wani wasu bainaye sai ya ga rana, ko da ya kewaya bayan wani dutse sai ya ga rana, ce ah, Kai ka ga rana bata ƙarasa haɗuwa ba, ni ko har na sha ruwa da na ga duhu ca nake yi dare yayi. To sai ya rama guda daga bayan azumi. Man akala aw shuriba nasiyan thumma lam yumsik zannan anna al-imsaku ghayra wajibin alayhi ma dama qad akala wa shuriba fawasala al-fitr ila al-layli. Yace haka nan wanda ya ci ya sha yana mai mantuwa, sannan kuma bai kame bakin shi ba, ya ci gaba da tamne-tamnen shi, wai shi a zaton shi ai tun da ya riga ya karya shi kamewa ba wajibi ba ne a gare shi. Ma dama alaihi, ma dama qad akala, matuƙar yayi haƙiƙa ya riƙa ci yana sha, fawasala da fitr ila laili, ya sadar da azumin shi zuwa ga dare, wato ya sadar da cin shi zuwa ga dare, to wannan shi ma zai rama guda. Misali musamman ma wanda suke cewa idan mutum ya mance ya ci wani abu sai ya rama, to shi kenan sai mutum ya ci wani abu ko ya sha da mantuwa, sai wani ya ce mai kai azumin ka ya fara cin wani abu ko ya fara shan wani abu, sai tuf tuf ya tofar, sai wani ya ce shi kenan kaga sai ka rama guda. To sai ya ji haka sai ga a to tunda zan rama bari in gabce da cin abinci na mana, in ya so daga bayan na rama gudan. To shi kenan haka nan ne gudan zai rama, amma me ainihin ramuwa ta kawai mantuwar kaɗai ba tare da ya ci gaba da cin abinci ba, babu ramuwa a kan shi. Misali mutum ne ya mance ci wani abu ko ya sha, yana cikin ci ko yana cikin sha ko bayan ya ƙare, sai ya bayyana cewa ai ya ci amma da mantuwa, sai ya bayyana cewa ai ya sha amma da mantuwa, ko yana ci sai aka ce mishi kai azumin ka, ko ya tuna ya tofar ya cire. To saboda haka wannan babu ramuwa akan shi yan uwa. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama wato ya ce duk wanda ya ci ko ya sha yana mai mantuwa, to haƙiƙa ya cika azumin shi, Allah ne ya sha su da shi. Amma a cikin malamai waɗanda suka tafi magabata duka, Imam Maliku shine bai tafi akan haka ba, ya ce ainihin shi kawai mutum idan ya mance ya karya azumi sai ya rama guda. To saboda haka yan uwa musulmi dai gaskiya tun daga hadisi ya fito tsakar hili, sannan kuma ga aya alƙur'ani, saboda haka su za mu ɗauka mu yi aiki. Shi kuma Imam Maliku wannan magana in ta tabbata daga gare shi, to sai a ce ainihin Allah Maɗaukakin sarki ya gafarta mishi, tun daga aya ma a cikin alƙur'ani Allah ya ce rabbana la tu'akhizna in nasina aw akadana, ya Ubangiji kada ka kama mu da abin da muka manci. To saboda haka dai duk ɗan adam yana yin kuskure, shi yasa manzon Allah ya ce sallallahu alaihi wa sallama wanda ya ijtihadi ya dace da daidai yana da lada biyu, wanda ya ijtihadi ya kuskure ma daidai yana da lada ɗaya. To su Imam Maliku mujtahidai ne, waɗanda suke yin ijtihadi ne su zaƙulo mana hukunci a cikin Alƙur'ani da hadisi da kuma abin da su suka haɗu malamai a tsakaninsu suka yi ittifaki sai mu yi aiki da shi. To amma idan ya saba ma Alƙur'ani, to su da kansu sun yi mana bayani cewa idan muka samu magana, Imam Maliku ya yi wannan magana, Imam Shafi'i ya yi, Abu Hanifa ya yi, wato ainihin Imam Ahmad bin Hanbal shi ma ya yi wannan magana, cewa duk wanda ya tar da hadisi ingantacce kuma shi gashi ya faɗi wata magana wanda ta saba ma hadisin, ya ce to ka bar maganar tashi ka ɗauki hadisi wannan shine ma shi karan kanshi ya ce yana kan wannan hadisi ɗin. Ma'ana tana yiwuwa bai samu hadisin ba har sai da ya faɗi wannan hukuncin. Dan za ka samu daga cikin magabata wani ya faɗi wani hukunci lokacin bai samu hadisi ba, wani hadisi bai zo mishi ba, daga baya hadisin sai ya zo mishi, sai ya bar wannan fahimtar ya koma kan hadisin, kai kuma baka sani ba wannan fahimtar ka karanta sai ka ce ainihin akan ta kake, saboda malaman nan ai babu hadisin da ba su sani ba. Wannan dan uwa kuskure ne, Allah madaukakin sarki ya ganar da mu. Saboda haka dai wanda ya ci ko ya sha da mantuwa babu ramuwa akan shi, sai dai in ya zarce da tamne-tamne da shaye-shaye har dare ya yi, to wannan zai rama guda dan ya yi kamar da gangan kenan, ko kuma ya yi da jahilci kila. To saboda haka nan sai kuma ainihin abin da ke lalata azumi na gaba. Malam ya ce wusulu ma laysa bi da'amin aw shurabin ila jawhi bi wasitatil fanni ka ibtila'i jawharati aw khaytin. Malam ya ce saduwar wani abin da yake ba abinci ba zuwa ga cikin mutum ta hanyar baki ne ko ta wani shi ne, kamar ainihin serum ko allura. Wannan gaba ɗayansu idan aka yi su, amma allura malamai sun yi bayani Suka ce sai allurar da za a yi ta wanda take matsayin wato maganin yunwa, ma'ana akwai sinadari na maganin yunwa a jikinta. Amma in kawai allura ce za a ma mutum wanda ainihin yana zazzaɓi ko wani abu makamancin haka ko wani tsamuki da sauransu, yana ciwon ciki, sai aka ba shi wannan, wato sai aka yi mishi wannan allura, to azumin shi yana nan bai karye ba. Amma idan aka yi wa mutum serum, to azumin shi ainihin ya karye, sai ya rama guda. Bima ruwiya an Ibn Abbas, saboda ainihin abin da aka ruwaito daga dan Abbas, Allah ya tsara mishi yarda, ya ce radiyallahu anhu, Allah anhu ma, Allah ya tsara musu yarda, ya ce qala as-sawmu lima dakala wa laysa lima kharaja. Yuridu sallallahu yuridu radiyallahu anhu bi hadha anna as-sawmu yafsudu bima yadkhulu fil jawfi la bima yakhruju kaddami wal qai'i. Yace ainihin shi azumi abin da ke karya shi, abin da ya shiga ainihin ciki shi yake karya azumi, ba abin da ya huta ba. Yace abin da yake nufi, Allah ƙara mishi yarda da wannan magana, shine lalle azumi yana ɓaci ne wato da abin da ya shiga ya tafi zuwa ga ciki, ba da abin da ya huta ba, kamar jini ko ainihin amai. Kamar jini ko amai suka huta daga jikin mutum, azumin shi yana nan lafiya kalau. Amma wasu zaka sun ce idan mutum ya yi tuntuɓe ya fasa jikin shi, azumin shi ya kare. Idan mutum ya yi wani rauni, jini ya huto, azumin shi ya kare. Wannan duk magana ce ta shirme kawai. Saboda haka nan dan jini ya huta daga jikin mutum a sakamakon rauni, raunin da aka samu wani hatsari ko wani abu makamancin haka, babu laifi. Rauni kowanne iri ne, duk yawan jinin, in dai ba ya kai da mutum an ɗauki wani magani an bashi ya sha ba a sakamakon jinin da ya fita daga jikin shi ko wani abinci, to in dai jinin ne kaɗai ya fita, to wannan jinin baya karya azumi, yan uwa. Saboda haka nan wannan shine. Ko kuma mutumin da aka je ainihin asibiti aka ɗauki jini a jikin shi, matuƙar bai ci abinci ba, kuma bayan an ɗauki jinin nashi bai galabaita ba yanda dole sai ya buƙaci abinci, ya yi zaman shi a haka nan, azumin shi ba abin da ya same shi, lahiyar shi kalau. Wannan ɗaukan jinin baya taɓa mishi azumin shi insha Allah. Sannan sai kuma malam ya ce a rafadun niyyati sauni, wato ainihin kakkaɓe niyyar azumi, walau lam ya akul aw yash'au yashriba in kana gaira muta'awwilan li ifdari wa illa fala. Ma'ana ainihin niyya tana ɓaci sai an sake ta, ko da ba a ci ba ba a sha ba, in dai ba a yi wani da azumi ba ana mai wani tawili. Saboda haka nan sai ce ar-riddatu anil Islami, ridda kaga idan mutum ya ridda sai ya sake niyya. In ada ilaihi, in ya dawo, in dai mutum ya ridda to shi kenan sai ya sake niyya kuma idan mami in ya dawo cikin musulunci. Da ƙaulihi ta'ala, saboda faɗar shi maɗaukakin sarki, la in ashrakata la yahbatanna amaluka wa la takunanna minal khasirin. Saboda haka ya ce da in kai shirka to da mun ɓata aikinka, kuma ba za ka kasance wato daga cikin ainihin taɓaɓɓu. Saboda haka nan shi ainihin wannan wato ridda, ila wani ce to me ridda? Ridda shine mutum yana cikin musulunci yayi wani abin da zai hudda shi daga cikin musulunci hurut, kamar yadda kibiya take huta daga jikin ainihin baka. A nan gurin abin nufi shine mu ɗauki misali ɗaya daga cikin abin da yake sawa mutum ya yi ridda, kamar mutum a gaya mishi wata aya ta Alƙur'ani, a gaya mai hukuncin Allah, ya ce kai wannan hukuncin ya yi tsauri, shi ma Allah dai kawai faɗi ne ya yi. To saboda haka Allah kiyaye mu da irin wannan kalma. To a nan gurin ya yi ainihin ridda. Misali kamar cikin Suratul Nur, Allah ya ce idan ma'aurata, wato idan mutane guda biyu suka yi zina, idan suna da aure, idan shaidu huɗu suka gansu iri da muzu, to a kamo su a kashe su. Ko kuma shaidu na zina shine mutum huɗu sai sun gani turmi da taɓarya ana yin zinar wannan, sannan shine shaidun da za a karɓa. Amma mutum biyu uku suka gani, na huɗu bai gani ba, aka ce amma waɗannan ukun bulalu 80 80 maƙaryata ne. To sai mutum ya ce a yau shi ma ubangijin bai so a kama mazinata ba, yaushe ake tara har mutane wajen huɗu duk shaidu sai sun gani? To kaga wannan yayi jayayya da Allah. Duk wanda yayi jayayya da Allah ya huta daga musulunci, imanin shi na ƙarya ne, ya lalace.
Saboda haka in ya faɗi wannan, sai aka ce wani wannan magana taka ta yi muni, ka tuba ka dawo musulunci, ka sake kalmar shahada. Tuba kaɗai bai ya mai da mutum mutumin da ya ridda musulunci, sai ya sake kalmar shahada, sai an laƙanta mishi kalmar shahada, ko kuma a ce dai sai ya sake kalmar shahada tun da za ma santa. Sai ya ce ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu. Yanzu ya dawo musulunci, sannan kuma ya ci gaba da istighfari na saɓon da ya ma Ubangiji. Allah madaukakin sarki ya kiyaye mu. To wannan misali ne na ridda. Saboda haka sai ce wa hadhihi al-mubtilatu kulluha tafsidu sawm. Yace waɗannan abubuwan da suke ɓata azumi dukkan su ya ce suna ɓata azumi. Wato wannan abubuwan da kaji ya ce dukkan su suna ɓata azumi. Wa tujibu al-qada'u al-yawm allazi fasada biha ghayra annaha la kafarata fiha. Yace suna wajabta ramuwar azumin wuni ɗaya ne, amma duk wani abin da aka zano ya ce sai dai ba sa jayo kafara. Yace izal kafaratu la tajibu illa ma'al budilaini wa huma. Yace domin kafara batta wajaba sai dai a ɓacin azumi guda biyu, su ne kamar haka zai zana. To saboda haka a nan zaka ji wancan bayani da muka yi na cewa inda yake wanda ya ci ko ya sha ko ya taki mace a wato ba nan ba nake nufi, inda ya magana akan takin mace, wato inda ya magana akan fitar mani ta sakamakon kallo mai tsawo ko tunani mai tsawo da muka ce cewa ainihin sai ya yi kafara. To za ka ji dalili a nan malam zai kawo game da jima'i, domin mutumin da ya je ainihin ya ɓata jikin shi ta hanyar fitar da maniyi ko tunani mai tsawo da makamantansu, to ka san ya shiga wani aikin da shi ne ya jawo ma kanshi wannan bala'i din. Saboda haka sai ya ce aljima'u amdu, wato yin jima'i da gangan, min gairi ikirahin, ba tare da an tilasta mutum ba, to nan zai yi kafara kenan. Abu ɗaya ne na kafara yake faɗi. Yace liqaulihi a liqauli Abi Hurairah radiyallahu anhu, saboda faɗar Aba Hurairah Allah ya ƙara mishi yarda, ya ce ja'a rajulun ila nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama, wani mutum ya zo gurin ma'aikin Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi. Faƙala yana cewa halaktu ya Rasulallah. Ƙala ma halakak? Ƙala waqatu ala imra'ati fi ramadana. Faƙala hal tajidu ma ta'tiqu raqabatin? Qala la. Faqala fa hal tastati'u an tasuma shahrayn mutatabi'aini? Qala la. Qala fa hal tajidu ma tud'imu 60 miskinan? Qala la. Thumma jalasa fa ata an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama bi'iraqin bihi tamr. Faqala ha kul tasaddaq bi hadha. Qala fa hal alayya afqaru minna? Fa wallahi ma bayna labatayha ahli baitin ahwaji ilayhi minna. Fadahika an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama hatta badat nawajizuhu wa qala idhhab fa'ad'imuhu ahlaka. Wannan shine ainihin wato bayani na farko akan cewa idan mutum ya ainihin wato dalili na farko akan cewa idan mutum ya yi jima'i da gangan ba tare da tilasti ba zai ainihin rama ainihin guda, wato zai kafara kai. Yace shine ainihin ja'a rajulun, wani mutum ya zo, hadisi daga Abu Hurairah Allah ƙara mishi yarda. Wannan mutumin da ya zo gurin ma'aikin Allah na cewa ya Rasulullahi na halaka, na halaka ya ma'aikin Allah. Ma'aikin Allah ce me ya halakar da kai? Yace na afka ma matata cikin watan Ramadana da rana. Faƙala sai ya ce hal tajidu ma ta'atiqu raqabatin? Yace mishi shin ko ka samu abin da zaka yanta wuyayi, ma'ana baiwa? Qala la, ya ce ina ya Rasulullah bana da shi. Qala ya ce mishi fa hal tastati'u an tasumu shahrayn mutatabi'aini? Yace shin ka iya yin azumin wata biyu jerarru? Ƙala ya ce la ya Rasulullahi ban na iyawa. Gashi wata a cikin 30 ɗin ma ya je ya afka cikin bala'i, bai yi haƙuri har watan ya ƙare ba, kuma bai yi haƙuri dare yayi ba. Ƙala fa hal tajidu ma tud'imu 60 miskina? Yace shin ko ka samu abin da zaka ciyas da miskini 60? Ƙala ya ce la, ba zan iya samu ba, ba ni da shi. Shi dai yanzu ka fara kashi ukun nan duka bai da ikon ko guda.
Kuma gashi ya riga ya tafko ta. Saboda haka ya ce sun majalasa, sannan sai ya zauna. Fa atan nabi sallallahu alaihi wasallama bi arakin, sai annabi ya zo mishi da wani sulkumi, fihi tamran, a cikin shi akwai dabino. Fa qala kul tasaddaq, ya ce mishi riƙe wannan kaje kai sadaka da shi, bi haza, da wannan. Fa qala, sai ya ce fa hal alayya afqaru min naci, to akwai wanda yi ni buƙatar sadaka kuma a garin nan? Fa wallahi ma bayna labatai ha ahli baiti a hawajin ilaihi minna, ya ce kai hakika wallahi, ya ce babu wani gida ina jin a tunani na wasu ahalin wani gida da suka himu buƙata. Ba ita Allah ya dube shi, fadahika yayi mulmushi, fadahikan nabi sallallahu alaihi wasallam, ma'aikin Allah yayi dariyar shi wanda mulmushi ne yake yi, hatta badan nawajizuhu, har sai da haƙoran shi na ciki suka huto hili, amma ba gaba gaba dariya ba ne. Ma'aikin Allah baya irin wannan dariyar. Dan kaji an ce ma'aikin Allah yayi dariya haƙoran shi sun bayyana, murmushi ne yake yi. Wa qala azhab izhab, aka ce ya ce mishi to tahi ba in muhu ahalaka, kaje ka ciyar da iyalan naka, amma dai kayi kafara dole. Saboda haka nan wannan shine. Sannan sai ce al'akalu aw shurbi bila uzurin mubih, sai kuma ci da sha, mutum ya ci wani abu ko ya sha wani abu ba tare da uzuri wanda ya halatta ba. Inda Abi Hanifa wa Malikun rahimahumullahu, a gurin Abu Hanifa da Malik Allah ya ƙara musu yarda. Wa dalilu huma, suka ce dalilin su anna rajulan afdara fil ramadana, wani mutum lalle ya ci abinci a watan Ramadana ko ya sha abin sha, fa amarahun nabiyyu sallallahu alaihi wasallam an yukaffira, ma'aikin Allah ya umarce shi ya ainihin yi kafara. Wa hadisi Abi Hurairata, hadisin Aba Huraira Allah ya ƙara mishi yarda, ƙala ya ce ja'a rajulun ila nabiyyi sallallahu alaihi wasallama fa qala afdartu yawman fi ramadana muta'ammidan, fa qala sallallahu alaihi wasallama a atiq raqabatan aw sum shahrayn mutatabi'aini aw adi'im 60 miskina. Suka ce ainihin hadisi ya tabbata daga Aba Hurairah Allah ya ƙara mishi yarda. Wato ainihin a ya zo gurin wani mutum ya zo gurin ma'aikin Allah, ya ce a hudartu yawman fin ramadana muta'ammidan, ya ce ya ma'aikin Allah, na ci abinci a wani wuni a Ramadana da gangan, ina azumin kuma na fasa kawai na ci abinci na. Fa qala sallallahu alaihi wasallam, sai ma'aikin Allah ya ce mishi a ci raqabatin, ka yanta baiwa, au ko kuma ma'aikin Allah ya ce da shi sun shaharai ne, kai azumin wata 2 mutatabi aini jerarru, au idi'im au adi'im 60 miskinan, ko ka ciyas da miskini 60. Ka ji abin da ma'aikin Allah ya gaya mishi. To saboda haka wannan yake nuna ainihin idan mutum ya ci ko ya sha da gangan sai ya yi kafara, ko ya yi jima'i sai ya yi kafara. Saboda haka na yan uwa musulmi, wannan abubuwan da yake ɓata azumi da kuma makaruhat su ma a wannan wato za mu dakatar da su a wannan guri. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Saboda haka nan sai kuma an ji mu a wato bayani na gaba abin da ya danganci azumi. Allah Maɗaukakin sarki ya taimake mu. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.